Kan tsaye mutum nafila ya fara, za a yi nafilan kafin a sallah azhar. Nafilansa kenan.
Na'am.
Na samu zawali ko ba kira sallah ba, za a iya farawa. Na samu zawali, an samu lokaci ya shiga.
Na'am.
Ma bayansa za a iya yi. To daga tsakanin azhar da lasar lokacin nafila ne, to ƙofa abu da yake.
Na'am.
Shi lasar kuma kafin a yi lasar za a iya nafila. Bayan lasar ne aka hana nafila. Wannan kuma zan zo tafsir wanda suke ganin kamar su shi Albani cewa bayan lasar ma zaka iya nafila zuwa faɗuwar rana ne, ba zan zo kansa wannan.
Gab da faɗuwar rana. Na'am.
To lasar kuma in dai baka yi ba ko an kira wani wuri kai baka yi lasar ba, za ka yi wannan raka hudun kafin ka yi wannan abin nan lasar naka. Bayan ka yi ne ba buƙata ka yi shi. Magrib kuma ana yi nafila ne bayansa.
Na'am.
Yin raka biyu kafin magrib ya tabbata. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna yi, hadisin da ya ce shi mai yi ya gan suna yi, shi mai ya yi wannan yin nasa ba tabbata ba, amma ya gan ana yi bai hana su ba.
Bai hana ba.
Shi ne raka biyu bayan an kira magrib kafin a tar da kama. Amma nafila rawatib shi ne bayan magrib raka biyu shi na kira rawatib, shi ke da ƙarfi ya kamata a yi shi.
Na'am.
Isha kuma mutum na masallaci an kira yakan tashi raka biyu. Na raka biyu baya cikin rawatibi, baya cikin nafila mai ƙarfin da ake ƙirga su.
Na'am.
Ana ƙirga nafila magrib da isha ne bayan an gama magrib sha raka biyu, bayan an gama isha sha raka biyu.
Na'am.
Waɗannan su ne lokutan su.
Na'am.
Shi yanzu kamar yanzu da amuna an hada sallah. In an hada sallah to zaka iya raka biyu na nafila na magrib. To isha da shafi da wutiri a zuwa yi su a gida.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.